Jiya da yamma ne ministan makamashi Farfesa Ahmadu Hauwa da babban daraktan kamfanin Niger Electricity Power Production suka sa hannu akan wata yarjejeniyar kafa sabuwar cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mai ƙarfin megawatt 200. Ba shakka kafa wannan cibiya wani babban mataki ne ga ƙoƙarin gwamnatin Niger ke yi don samar da wadatar wutar lantarki a cikin ƙasa baki ɗaya. Baro Arzika ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tsabar kuɗi miliyar 126 da miliyan 101 da 'yan kai ne na sefa wannan aikin zai ci, kuma ana sa ran kammala ayyukan cikin watanni 24, wato shekaru 2 nan gaba. Cibiyar za ta iya samar da megawatt 200, kuma hakan zai ƙara ƙarfin wutar lantarkin da ake da ita a cikin ƙasa a yanzu, ta yadda za a biya ma al'umma buƙatocinta. A cikin jawabin da ya yi wajen sa hannu akan wannan yarjejeniya, ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare, bugu da ƙari shugaban kwamitin da aka kafa don cimma sasantawa da kamfanin na Niger Electricity Power Production wanda zai yi wannan aikin na kafa tashar samar da wutar lantarkin mai amfani da hasken rana, ya tabbatar da cewa da zaran komai ya kammala, wutar lantarkin da wannan kamfanin zai sarrafa zai saida ma kamfanin dillancin wutar lantarki Nigelec ita ne akan dala 7 kowane kilowatt, kamar yadda aka tsaida a cikin yarjejeniyar, inda a ƙarshe ma kwata-kwata wannan tashar samar da wutar lantarkin mai amfani da hasken rana za ta koma mallakin gwamnatin Nijar, in ji ministan harkokin wajen. Daga nasu ɓangare, babban daraktan kamfanin na Niger Electricity Power Production, Malam Adamu Ahmadu Dauda, farin cikinsu ya nuna da kamfaninsa ya cimma wannan matsayi da gwamnatin ta Nijar, inda ya kara da cewa aikin kafa wannan tashar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana aiki ne da zai sa mutum 1,300 su samu aikin yi, kuma idan komai ya kammala, yawa da ƙarfin wutar lantarkin za su karu a cikin ƙasa. A taƙaice dai, babban gurin da hukumomin koli na ƙasar ta Nijar suka sa gaba dangane da wannan aiki shine shimfiɗa tsarin da zai sa wutar lantarki ta wadaci ƙasa, tattalin arziki ya bunƙasa, rayuwar 'yan ƙasa ta inganta.